Barista, kai ne lauya ko kuma jagoran lauyoyin da ke kare jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya. Ya zuwa yanzu wasu hotuna da wasu ke ganin cewa kamar ma sabbi ne na hotuna da kuma na bidiyo da ake yaɗawa a kafafen sadarwa na zamani. Ka kai idonka ya kai kan waɗannan hotuna da bidiyoyi da ake ganin cewa kamar Murja ce ta sake bulla?
Eh, lallai ya kai.
Matsayinka na ƙwararren lauya, da ka gansu me ranka ya baka?
To, da na gansu ban ji daɗi ba, sosai ban ji daɗi ba, kuma mun ƙara jan kunninta a kai cewa lallai bin umarnin kotu abu ne da ya wajaba ga kowane mutum, domin wannan shi ne ke iya samar da daidaito da kuma ganin adalci ya wanzu. Wanda kuma akan wannan asasin ita ma ya sa muka shiga kes ɗinta. Idan ya zamana cewa ita a ƙashin kanta bata girmama abin da kotu ta yi ba, bata girmama mu ba mu ma, domin kotu tana gaba da kowa. To amma tunda client ɗinmu ce, wajibi ne mu ba ta shawara na lallai ya wajaba ta bi umarnin kotu. To kuma mun ba ta dukkanin shawarwarin.
To yanzu da farko ma barista, ku kun tabbatar da waɗannan bidiyoyi da hotuna sabbi ne?
Mun tabbatar, domin bai kamata in ji nauyi ko in ji kunya ko in yi maka ƙarya ba. Ka gane ai. Ni wakilin adalci ne a doron ƙasa. Ka gane ai. Wakilin adalci ne ni a doron ƙasa. To idan na ji nauyi ko na ji kunya ko na ji tsoron kaza ko kaza, to bai kamata in zama yadda nake ba. Hakika guda ɗaya ce. To tunda ka kira ni ka tambaye ni, to ba zan maka ƙarya ba, zan gaya maka haƙiƙanin abin da ni na sani ne. Saboda a shi za a yi min hukunci ranar kiyama.
Kawai dai akwai masu tunanin cewa kamar bata Najeriya ne ma ko ta ma fita ƙasar waje ne, shi ya sanya take ganin kamar tana da 'yancin da za ta iya wannan tunda yanzu ba a Najeriya take ba.
To bana da ban tsammanin ya zama a ce ba ta Najeriya, gaskiya. Bana tsammanin haka. Abin da ya sa ba zan yi hukunci ba, ban yi magana da ita akan tana Najeriya ko ba ta yi ba, ba ta Najeriya ba. Amma zan yi mamaki kuma sosai idan aka ce min ba ta Najeriya.
Da ka kira ta kaga waɗannan hotuna, ka kira ta ka ƙara ba ta shawara a shari'ance, a me ta gaya maka?
Ban kira ta ba kai tsaye, na kira waɗanda suka anshe ta a beli. Su ne na yi magana da su, saboda idan ya kai ya kawo su ne ɗin dai za a yi magana da su daga kotu. To su ne na yi magana da su akan lallai wannan abun kuskure ne da take yi, kuma ya wajaba su yi magana da ita domin ta kiyaye ta bi wannan umarnin na kotu.
Yanzu misali ita kotu umarnin da ta ba da, idan Murja watakila ba a ɗauka ba ko bata ji shawarar ka ba, menene zai faru nan gaba?
So yana hannun kotu wannan. Ta riga ta faɗa a odanta cewa idan bata bi umarnin kotu ba, to kwamishinan 'yan sanda ne zai kama ta.
Yanzu shi watakila kwamishinan 'yan sanda, kila ko ka ji wani labari ko wani ƙarin haske daga ɓangaren 'yan sanda?
Ban ji ba gaskiya.
Ƙarshe wace shawara za ka ƙara, tun da ka ce dama ka ba ta shawara, wace shawara za ka ƙara ba ita Murja Ibrahim Kunya kan wannan abu da ake ganin cewa ya fito kamar sabo?
Da gasken gaske kotu ba abin wasa ba ce ba. Umarnin kotu abu ne da ya wajaba ga kowane mutum ya bi, ko da kuwa mutum yana ganin kotu ta ba da wani akan kuskure ne. Ballantana mu tun a lokacin da kotu ta ba da wannan an yi fira da mu akan me opinion ɗinmu, mun kuma faɗa cewa eh, wannan opinion ɗinmu mun gamsu da wannan matsayin na kotu. So wannan matsayin kuma da muka faɗa a jiya har yanzu har gobe a kansa muke, saboda shi ne muke ganin ya fi kama da adalci. Domin me? Gaba ɗaya issue na tataɓurza ɗin nan da ake yi da sato kasa katse ɗin nan akan issue na social media ne. To subject matter ɗin ya kamata a yi reserving ɗin wannan social abin nan subject matter ɗin har sai an kammala shari'a. To idan ya zama yanzu wani ɓangare ya ƙi girmama matsayar kotu, daina kaza da kaza da kaza har sai an kammala, sai wani ɓangare ya ƙi bi. To wannan ba raini ba ne ga kotu kaɗai, har ga su kansu lauyoyin ta ɗin.
Yanzu kai lokacin da ka fara ganin waɗannan bidiyoyi da hotunan nata, ta fara sare maka gwiwa ko kuwa dai ka ƙara samun ƙwarin gwiwa?
Ya za ka ce ta ina zan samu ƙwarin gwiwa? Ta ina zan samu ƙwarin gwiwa? Ta kashe min gwiwa sosan gasken gaske. Domin ba haka ne expecting ba, a sa'ayi da muka yi da nasihohi da Tattaunawa da sauransu. Ka gane ai. Da abin da muka yi tsammani kamar watsa mana ƙasa a ido ne wannan.
So yanzu watakila ka iya cewa kamar kana nema kenan ka ce za ka fara dawowa daga rakiyarta?
Sosan gasken gaske. Da sosai ma mana, sosai. Sosan gaske. Da irin wannan ɗabi'an ba zan iya tafiya da ita ba. Wanda kuma ka jira sanarwa na na gaba kaɗan ba da jimawa ba za ku ji matsayinmu a kan wannan ɗin.
To Barista AU Haji, jagoran lauyoyin da ke kare jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya, DW Hausa ta gode da ka bada lokaci ka amsa mata waɗannan tambayoyi.
Malama Murja mai kunya. Kamar da aka sani dai, matashiyar 'yar TikTok ɗin nan mai baza capacity a Kano, Malama Murja mai kunya, tana ƙarƙashin belin talala ne daga babbar kotun jiha mai lamba 11, wacce ta ɗora ta a hannun beli bisa sharaɗin cewa kada ta sake ta ƙara yin wani ta'alifi a shafukanta na social media har sai bayan kammala wannan shari'a. Amma kwatsam sai gashi Murjar ta sake baɗe idanunta da toka, ta sake fitar da wasu zafafan fayafayai da a ciki take bayyanar da tsantsar nishaɗi da ma wata waƙa mai ƙunshe da zambo, wacce a cikin Murjar ke nuna cewar ta danno.
To, in kun hango ni kawai ku ware.
Murja ce ya game.
Dan ni ba na tsoron ta bare.
Ladies and gentlemen.
Duk wani ɗan wahala sai ya ware.
Murja ce ya game.
Zan sa a yi ma a dare a dare.
Dama fa tun gabanin wannan fefe Murjar ta saki wasu fayafayen da ke nuna cewar ƙarar ta yi buris da wancan umarni da aka bata a kotu. Lamarin da ya sanya lauyoyin da ke bata kariya a gaban kotun suka ce abin na Murja ya gawurta, don haka sun yi nadamar shiga shari'arta. Barista AU Hajji mai lakabin Abu Sajjad shine jagoran lauyoyin Murja, ya ce sun yi nadama.
Abin takaici ne sosai, abin ban haushi. Mun ɗauki dukkanin ƙalubale, mun ɗauki kowane irin yanayi na ƙalubale da a cikinmu da yawanmu ba mu taɓa fuskantar irin waɗannan ƙalubalolin ba a dukkanin aikinmu na tsawon shekaru na aikin lauyanci. Kuma ba mu yi murna da wannan ba, gwiwoyinmu sun sare, mun ji wani abu na da na sani, wanda kuma a kansa muke har yanzu. Wannan yanayin abin da na sani ne sosai sosan gaske. Dole ne a girmama umarnin kotu.
To kasancewar matuƙar wannan bidiyo na Murja ya shiga hannun kotu ko 'yan sanda, to ba ƙa'ida sai an sake cafko ta an kuma gurfanar da ita a gaban kotun, kamar yadda kotun ta bayar da umarni. To shin menene matsayin kotun kan waɗannan sabbin bidiyo na Murja? Baba Jibo Ibrahim shine kakakin babbar kotun jiha, ya ce tuni sun rigaya sun bayar da umarni.
Shi dama wancan umarni da kotu ta bayar, wato umarni ne wanda aka ba shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano cewa idan har ta saba ya sake kamo ta ya kuma gabatar da ita gaban kotu. Saboda haka idan har yau aka ce ita Murja ta sake aikata ɗaya daga cikin abubuwan da aka kafa mata na ƙa'idoji daga kotu, to babu shakka muna kira ga shi mai girma kwamishinan 'yan sanda wato ya bi wancan umarni da kotu ta bayar da hanyar kamo ta ya kuma sake gabatar da ita tare da hujjoji na ta sake aikata wannan abin da aka ce kar ta sake aikatawa.
A nata ɓangaren, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta tabbatar da umarnin da kotun ta bayar akan Murja, kuma za su duba yiwuwar ɗaukar mataki na gaba a kanta, kamar yadda kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna.
A gadan.
A gadan?
Eh.
To kai me kai ka aikata wannan aika-aika? Gaskiya za ka gaya min.
Wani sa na gaya ma wallahi akan wannan dai maganar da suke mini.
Wane magana?
Irin wannan surutun da suke min na wanda idan ka sake ko ruwa za ka sha ba za ka iya sha ba, ko zama za ka yi ka sake ba za ka iya zama ba. Kuma na gaya musu a daina amma ba su yadda ba.
To amma kai ka taɓa kaiwa ƙara kotu?
A'a, ban taɓa kaiwa kotu ba.
To wani abin da suke maka kai, to me ya kai ka ga yin wannan abu? Ka san cewa ba su kaɗai ba ne a wurin.
To ni dai na san su ne Ummul aba'isin saboda tun suna ɓoye min abin har ya fito ya bayyana na gane cewa
To ko dai kana da matsala na ƙwaƙwalwa haka, a ce ko kana da ɗan aljanu haka.
Hakan mai bi za ta iya kasancewa.
Kana shaye-shaye?
A.
To ba mu labarin da asuba ɗin ya kai, a ina ka samu abin, ya kai, duk abubuwan da kai nake so na je. A taƙaice ina aiki.
Yawwa, jiya na je na siyo da daddare mai a gidan mai.
A wace irin jarka?
Ba jarka ba ne.
A menene?
A cikin mashin ne.
Ok, to ina jin ka.
Yawwa, shi ne da na siyo na zo shi ne na canja shi, na cire shi daga cikin nan. Na mai da shi cikin jarka.
A wace irin jarkar ka saka?
Wata jarka ce da ita tafi galan, kuma ita bata kai babba 25 ba dai. Ƙarama wata ɗan medium ne dai haka.
Fetur ɗin na nawa ka siyo?
Na 7,000 ne.
To ya kai da shi, ba mu labari ya kai da shi, me ka ɗauka kuma ka je ka kunna ɗin ka, ina so in ji ne a taƙaice za ka gaya mu.
Eh, shi ne a cikin roba na zuba shi. Da na zuba shi a roba shi ne na zo bakin wurin da shi na zo na sa ashana a ciki na zuba.
Ya ka zuba ɗin, jefa galan ɗin kai, ya ka kunna, so in ke na ji.
Ba galan ba, a roba ba.
Eh, to ya kai jefa ta kai cikin masallacin ko kuma ya kai ko ina so
Cire shi ne daga cikin Ba jefa ta ba, watsawa ne.
Na'am.
Zubawa ne daga waje.
To ƙofar masallacin da taga ya kai da su?
Kofan a buɗe yake, taga kuma ai ba ta ɓangaren taga ba ne.
To kai me ya same ka?
Ofisa, abin da yake suke da na gaya musu ba su yarda ba shine kawai ya haddasa wannan ba.
Kai ɗin ka ƙone ko baka ƙone ba?
Ni ma na ƙone.
To kai akwai wani nadama da kake na wannan abin da ka aikata?
Ito gaskiya ofisa, a yanzu dai har yanzu ban yi ba tukunna.
Saboda nadama ba.
Dalili na gaya musu gashi gashi su daina, ba su daina ba. Wannan dalilin shi ne ya jawo har na ji na hawa kana iya aikata musu wannan abu. Amma ni ko ni a tunanina a baya ba zan taɓa tunanin zan iya aikata musu irin wannan abu.
Kana da aure?
A.
Ka taɓa aure?
A.
Kana da wacce zaka aura?
A yanzu dai babu.
Me sana'anka?
Keke napep.
Ilimin addini da na boko fa, me matakin ilimin karatun ka na addini?
Eh to, na yi a makarantar Islamiyya ko a makarantar allo zan ce.
Karatun boko fa?
Na yi secondary school.
To kai yanzu wannan abu da ka aikata, akwai wata nadama da kake na wannan abin da ka je kai?
Gaskiya ofisa, a yanzu dai babu.
To tsaya, mutanen nan wai takamaimai ma mutane za su zo su ce wai me suka yi maka ka je kai wannan abu?
Shi ne ofisa, yanzu na gaya ma ga surutun da suke min wanda na ce musu ba na so su daina.
Surutun me?
Kuma ba su daina ba. Ga na gaya ma idan yanzu ko sallah zan yi, in zan shiga masallaci sai suna min wani surutu wanda yake su suka san da inda suke tsara abin su, ni ba sani ne ba, amma su suke tsarawa.
Kamar wani irin surutu?
Na kuma Eh, akwai wani maganganu da suke shiryawa wanda in ka sake ko sallar zaka shiga ma ba za ka iya shiga ban.
Da waye da waye a cikin su suke maka?
Gaskiya ofisa, da yawan su gaba ɗaya, ba ma iya unguwar ba ma. Amma gaba ɗaya unguwar nan kaf babu wani daga kan babba ko yaro, babu wani wanda baya ma wannan abu.
Kana nufin wanda suke masallacin nan da ka samu da waye da waye a ciki kuma kake suke maka a ciki?
Gaskiya ba zan iya shaida da waye da waye ba. Amma
To amma kai baka tunanin cewa wannan abin da kai kayi wa waɗanda ma basu ji ba basu gani ba?
Ai ofisa, duk na unguwar nan ne kuma babu wanda bai wannan abun ba.
Har da yara fa a cikin su?
Dukkan su har yaran. Ai suna gaya min, suna koya min na ƙananan yara da nawa, duk ina jin suna gaya min su daina ba na su, amma sun ƙi yadda.
Ka san hukuncin wanda ya aikata irin wannan abin da kai?
Eh, ka faɗa ofisa.
A tambayar ka nake, ai ka sani?
A.
To Allah ya kiyaye.
Amin.